Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ƙi zaman aure kashi na 60. Da sauri na dawo cikin gida, na ɗauki madubin mama da ke aje tun bayan da aka kwaso kayan ɗakinta a gidan mahaifin Abdul bata taɓa shi ba. Na duba fuskata. Ni dai ban ga wani abu da ya sauya daga kyakkyawar halittar da Allah ya min ba. Amma me yasa Karim duk ya ruɗe har haka? Haka yake so na dama? Allah ya sa zai riƙe ni amana dai, kar ya min irin na sauran. Na yi murmushi na aje madubin na kwanta a katifan mama, yana jin ƙaunarsa na ratsa birnin zuciyata zuwa ruhina. Na rufe ido ina jin wani yanayi mai daɗi. Dama ni a rayuwata ba mai kuɗi ko muƙami nake nema ba. Ni dai ina neman wanda zai mutunta ni ne, wanda zai kwantar min da hankali, ya bani kulawa, ya so ni ko da ɗan kaɗan ne. Ban ɗauka da gaske Karim yake ba, har sai da iyayensa maza suka zo tambayar aure na bayan sallar la'asar. Kawu ya shigo ya tambaya ko na san da zuwansu, sai na faɗa masa na san shi dai mun yi magana da shi, amma ban san da zuwansu ba. Na yi wannan ƙaryar ne gudun ya min faɗa, ya ce na san da zuwansu kuma ban faɗa musu ba. Kuma ya ce yaushe auren na ya mutu, amma har nake ƙoƙarin yin wani. Bayan fitar kawu mama ta shigo ta zauna kusa da ni, ta kira sunana cikin nutsuwa, na amsa. Na'am mama, ke kika bashi izinin tambaya aurenki? Mun yi magana da shi ɗazu, na faɗa masa na amince zan aure shi, amma ban ɗauka zai aiko yanzu ba. Ban san da labarin aikowa ba. Yanzu abin da ya fi muhimmanci nake son sani. Shin kina son sa? Na ɗago na kalle ta. Mama bata taɓa min irin wannan tambayar ba, balle kuma baba. Na ɗaga mata kai. Kin tabbatar kina son shi? Babu tilastawa ko takurawa ko kawaici? Buɗe baki ki magana. Ina son shi mama. To alhamdulillah, Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya sa mijinki ne har aljanna. Kuma ya sa alkhairi, ya sa mu ji daɗin wannan auren. Ya sa kuma an tafi kenan babu dawowa. Amin. Ta tashi ta fita. Kawu ne ya masu jagoranci a family house ɗin baba. A can ɗin ma waya suka kira suka bani. Yayan mahaifina ya tambaye ni ko ina son Karim, na amsa masa kamar yadda na amsa mama. A daren aka yi baiko. Duk wani abu da ake kawo budurwa na baiko sai da Karim ya kawo min. A daren farin ciki bai bashi yayi bacci ba. Waya muka fara yi, yana faɗa min yadda yake ganin ranar yau da daren yau kamar mafarki. Daga baya kuma ya kira ni video call. Na fita daga ɗakin na koma ɗaya ɓangaren muka yi video call ɗin. Bayan dare ya raba muka yi bankwana, na dawo ɗakin mu na kwanta. A lokacin mama ta yi nisa a nata baccin. Na rufe ƙofar na kwanta, sai ya sake kira na video call. Na ya sa a wayata tana a silent ne, in ba don haka ba mama za ta ji kuma za ta mun faɗa. Akan doguwar kujera na koma na kwanta, na riƙe wayar muka ci gaba da call. Yana magana murya ƙasa-ƙasa don kar mama ta ji. Ban san sanda wayar ta subuce a hannuna ba ta faɗi. Baccin ma ban san lokacin da ya ɗauke ni ba. Sai farka ne na ji ana kiran sallah, na tashi na kunna wutar ɗakin na nufi wayata na ɗauka. Good morning, ya faɗa yana kallo na babu alama bacci a idanunsa. Yana daga zaune kamar yadda yake a jiya da muka fara waya. Je ki sallah, ni ma zan yi sallah yanzu. Ok, na amsa ina murza idona, sannan ya kashe wayar. Ni kuma na nufi mama na tashe ta. Bai sake kira na ba sai da gari ya waye ya haske. Na amsa video call ɗin nasa, na samu yana saka button ɗin rigarsa. My babe, my one and only. The only girl da ta hana ni zaman lafiya, ta fitina zuciyata, ta hana ni zaman lafiya, ta kore kowa, ta zauna ita kaɗai. Dariya ne da ƙarfi saboda ni kaɗai ce a ɗakin lokacin. Kirarin ya ratsa ni, sai ya tsaya yana kallo na yana murmushi. Wannan ce Nur ɗita. Wannan yarinyar zan aura, mai yawan dariya, mai yawan shagwaba, mai yawan ƙiriniya, mai bakin cin daɗi, ba wace mai kuka da ƙunci da baƙin ciki ba. Haka na san ki, kuma haka nake son ki tabbata har abada. Kusan wannan rana a tare muka yi aikin asibitin, domin ya ajiye ta ta inda zan riƙa ganin sa. Ni kuma data da ya saka min tana buɗe, ni ma yana kallon duk wani motsi na. Sai idan zan yi sallah ko mama ta shigo kawai yake kashewa. Kamin na sake amsa kira kuma ya sake kiran wayata sau 10. Wai ji yake kamar guduwa zan yi ko wani zai ƙwace mishi ne. Daren ranar da ya zo ya min tsaraba kayan gidan restoran ɗinsa. A nan ma mun sha hira, kusan duk ɗagowar da zan yi idanunsa yana kaina. Tun ina jin rashin sakewa har na saki jiki. Ji nake kamar in cinye ki. Kai, Nur, ina son ki, kamar na yi yaya. Ban taɓa jin haka ba.
Ban taɓa jin ina son wata mace yadda nake son ki ba. I want you, I can't hide this. Na yi murmushi ina sauke kaina ƙasa. Love. Na kalle shi, sai ya taɓa ƙirjinsa. Kina nan ɗina, sha zaman ki ki huta. Daga ke ba ƙari, Karim naki ne har abada. Ke ɗin tawa ce har aljanna. Nur ta Karim, Karim na Nur, forever. Duniyar nan tamu ce mu kaɗai. Ƙauna da shauƙi suka rufe ni, muka hira cikin ƙauna da son juna. Lokacin da zan fita mota sai ya zagaya ya buɗe min, na fito ya raka na har ƙofar gida. Kawai ina son tabbatar kin shiga gida lafiya ne. Kar sai bayan na wuce wani ya sace min ki. Na yi siririyar dariya a shagwaɓe, na rausaya da kai ina faɗin Karim. Na'am, baby na. Good night. Na juya, sai kuma ya kira ni. My diamond girl. Na jiyo, sai ya huro min kiss. You hold my love. You are my breath. Kar ki manta da wannan. Na yi murmushi na shiga cikin gidan, kamun na kai bakin ƙofar ɗakin da mama take na tsaya. Na jingina jikin ginin ina lamshe idanu. Kalaman Karim sun fi tsarabarsa daɗi. Kamar ya san tunaninsa nake, sai ya aiko min da saƙon karta kwana. My golden girl, I love you. Ni ma na maida mashi amsa da I love you too. Ya sake turo min da I love you more. Na yi dariya sannan na shiga ɗakin. Ni da mama muka ci muka ƙoshi. Washe gari Baba Ibrahim wanda yake yaya a gurin mahaifina ya faɗa mama wai Zafir ya zo yana ba da haƙuri, yana roƙon afuwar abubuwan da suka faru. Bayan mama ta gama waya take faɗa min. Na yi kam na cika da mamakin rashin kunya da ƙarfin hali irin na Zafir. Yanzu da bayan abin da ya faru yana jin idan na yafe masa zan iya koma na zauna da shi? Ya shirya wata sabuwar azabar ne da zai mun, ko kuma dai yayi nadama da bata da amfani ne. Wataƙila dai ya samu labarin baikonki ne yake ƙoƙarin ganin sai ya lalata. Dan ya Ibrahim ya faɗa min sai da ya fara cewa wai yana son ya mai da aurensa ne. Suka ce aikin cika idda har ma an miki baiko. Shi ne fa ya fara bada haƙuri. Sun ce zai zo ya baki haƙuri ai. Kamar ya zai bani haƙuri? Ni fa hurumin Karim ce yanzu, bai kamata ya zo ba. To sun ce dai zai zo. Na isa na hana ne Nur. ‘Yan uwan ubanki ne, yadda suka juya ki dole haka za ki tafi. Kawai dai yadda za a yi, in ya zo za a ce ba nan. Idan kuma ya buƙaci gani na ba za ta masa daɗi ba, domin sai na ɗauke shi da mari. Abu kamar wasa, sai ga Zafir a gidanmu ya zo bani haƙuri. Yana aikowa aka ce bana gida, sai ya tafi. Haka ya kwashe kwana 3 yana zuwa da sunan bani haƙuri, bai samu ganina ba. Ban yarda na faɗa a Karim ba, na san yadda yake ji na a yanzu zai iya saka a rufe Zafir ma. Kuma hankalinsa zai iya tashi ya tunanin ko zan iya barinsa ne, na zaɓi wanda a yanzu nake jin bai kai ƙafarsa ba ma. Mun ɗauki tsawon wata 2 kamun Karim ya gama shirye-shiryensa. Sabon lefe aka yi min, lefen da ko budurwa sai ‘yar wane da wane ake wa. Lefe ne mai ɗauke da komai a ciki. Idan na ce komai, yana nufin tufafi masu tsada da aka siya a gurin Khadija Candy. Tun daga kan akwatuna har leshi da atamfofi da materials. Kuɗi ya bata ta haɗa masa lefen complete kamar yadda ya faɗa min. A kowane set ɗin akwati sai an saka min ɗan kunnen zinare da sarƙa, kai ka ce auren fari ne. Ba a unguwarmu kaɗai ba, har maƙotan unguwarmu sai da aka yi ta zuwa kallon lefen, wanda ni kaina ban taɓa mafarkin irinsa ba. Ba budurwa ba ce ni, amma haka ya kawo kayan al'adar auren budurwa kuma ya biya sadaki, ya siye ni da kuɗi har naira miliyan 20. Da kuɗin sadakin mama ta hidimar komai tun daga kan siyan furniture da sabbin kayan kicin, su ma duk a gurin Khadija Candy. Na gayyato mutane da yawa a bikin, irin gayyatar da ban sami a duka auren da na yi ba, musamman ma na fari kasancewa ba na son auren. Mai dirka kullum sai ta zo ta yi min gyaran jiki, ta turare da turaren ƙamshi mai kyau, wanda za ta bani na yi tsuguno daban, na jiki ma daban. Bayan humrar da take bani ina shafa a duka jikina da kuma turaren da nake saka a ruwan wanka kullum idan zan shiga wanka. Har ta kai ko zama ne na tashi, ƙamshi ke fita a gurin da na zauna. Na yi walima a wani babban gida da yake unguwarmu. Karim kuma ya shirya mana dina a Chamin Hotel da ke garin Kano. Kusan babu hotel ɗin da ya kai su kyau da tsari da kashe kuɗi. Ni da shi muka yi ankon marin kala, ni na saka Dubai bridal material, shi kuma ya saka gizna mai kyau marin kala. Babu wanda zai kushe halitta da Allah ya mana a rana, sai maƙiyi. Domin na yi kyau, mijina ma ya yi kyau. Ko da yake ban samu damar kallon sa yadda nake so ba, domin ya tsare ni da ido. Kusan sai da kowa shaida yana ƙaunata a rana. A washe gari aka ɗaura aurenmu a babban masallacin Juma'a. A ranar mama ta yi taron biki, kuma duk abin da aka ci ko aka sha a gurin, Daga Karim Restaurant aka kawo shi. Ma'aikatansa ya turo gaba ɗayansu suka tare a gidanmu. Idan baƙo ya shigo sai sun tambaye shi me yake so, kamin su kawo masa. Bayan sallar isha manyan motoci na alfarma suka yi layi a ƙofar gidanmu har sai da suka yi yawa. Ni dai a sabuwar mota aka ɗauke ni, motar da ba a ko cirewa leda ba. Na yi zaton tsohon gidansa za a kai ni, gidan da ya yi rayuwa a baya, gidan da ya zauna da Yusra. Amma sai aka kai ni wani gida daban wanda ya fi wancan kyau da fasali. Shi ma dai gidan sama ne mai hawa ɗaya, sai dai ya fi wancan tsari nesa ba kusa ba. Sai ƙamshin turaren wutan da mama ta sa aka yi ke tashi. Na shiga falona da ƙafar dama tare da bismillah, kamar yadda mama ta faɗa min na yi idan zan shiga. A lokacin da aka shiga da ni falona, sai da na yi kamar na saka ƙaramin ihu saboda murna. Na kasa yadda falona ne, balle kuma ɗakin da kalamai suka ƙare a kansa. Da cikin farin mayafina nake ganin komai, kasancewa mai share-share ne za ka iya ganin komai. A kan gadona suka zaunar da ni, suka min nasiha irin ta gwaggwanni. Ƙannan mahaifiyata ma suka min, sannan kowa ya tafi. Ganin cewa ni ba budurwa ba ce a yanzu, balle a ce sai an tsaya siyan baki. Shi ma dai ‘yan uwa da abokan arziki sun rako shi, kuma sun mana nasiha sannan suka tafi. Mayafina ya fara cirewa, ya ɗago kaina na kalle shi. Sai ya sa hannayensa duka biyu ya riƙe fuskata yana yawo da hannuwan shi a fuskata. Kamin ya samu saka idanuwansa cikin nawa. Sai kuma ya lumshe ido ya haɗa goshinsa da nawa. Hancinsa ma yana taɓa nawa. Ni ma lumshe idon ne, ina jin leɓensa a kan nawa, yana motsa su yayin da yake magana. Na mutu a ƙaunarki, mabambantan lokuta mabambantan ranaku. Kin zo min a lokacin da ban yi zato ba, kika ɗauke min zuciya kika gudu da ita. Sanki ya fara kamar tsiro ne, da ya girma sai ya hana ni zaman lafiya. Tun ina iya ɓoyewa har hakan ya gagara. Nur, har a mafarki zuwa min kike. A da ina jin ban cancanta ba, amma yanzu Allah ya saka min nutsuwar haka. Ina son ki, irin son da kalmomin duniya za su ƙare a gurin bayyana shi a gare ki. Na sauke numfashi a hankali mai gauraye da nasa. Sai ya ɗaga daga fuskata, jan hawayen da nake zaton na farin ciki ne a tashi fuska. Ya saka harshensa yana lashewa har kan idona. Kake ƙara kuka, my golden girl. Na ji bakinsa a hancina. A hankali kuma sai na ji leɓensa ya jiƙe da yawun bakinsa. Ya sumbaci goshina, sannan ya miƙe tsaye cire babbar rigarsa. Ya fita, bai daɗe ba ya dawo. Muka shiga muka yi alwala muka yi sallah. Bayan mun gama ya addu'a, ni ma nai. Ya ɗauko mana abin taɓawa, madarar kawai na sha. Ban iya cin komai ba. Shi ma bai ci ba. Da alama farin cikin aurena da kallona ya ƙosar da shi. Ban ɗaki na shiga na canza kayan jikina zuwa na bacci. Na fito sanye da riga da wando ma can kala da nashi. Madubi na nufa, na cire agogo da ɗan hannun da ke hannuna. A hankali na je yana cire min sarƙa wuyana, ya aje a gaban madubi yana kallon idona. Ne kuma ina kallonsa ta cikin madubi. Ya kai hannunsa ya buɗe saman rigata kaɗan ya sumbaci kafaɗata. Ya ɗora hancinsa a wuyana yana shaƙar fitinannen ƙamshin da ke tashi a jikina, har wani limshe ido yake. Jiyo da ni yayi, ashe maɓallan rigarsa a buɗe suke ban sani ba. Kunya ta sa ni na rufe ido, kwarjininsa ya kama ni fiye da kullum. Na maɓallan ya fara buɗewa, ina jin kamar na hana shi, domin daren ya yi min kamar dare na na farko a gidan miji. Ban yanke shawarar hana ko bari ba, har ya nasarar buɗe rigar baccin. Na rufe idona da sauri, jin fatar shi ta taɓa tawa. Sai na ji wani irin taushi ga ƙanshi. Na ji wani abu mai daɗi da kwantar da hankali da natsuwa mai faranta zuciya. Faffaɗan ƙirjinsa yalwatacce sosai ya saka ni ya rungume. I just want to feel the connection. I love you unconditionally. You are forever mine. At long last we are together. Ya faɗa min a saitin kunnena har bakinsa yana taɓa kunnena. Yana ƙara rungume ni, ni ma na ɗaga hannayena na rungume bayansa, ina jin gamsuwa da nutsuwa da yadda bugun zuciyata ke tafiya tare da nashi. Mun daɗe a haka kafin ya ɗauke ni cak kamar jariri ya ɗora a kan gado, sannan ya nufi wutar ɗakin ya kashe. Ƙirjinsa da ke cike da yalwa gashi nake ta kallo har ya ƙaraso kusa da ni ban sani ba. Hey beautiful! Na ɗago ido na kalle shi, sai ya ɗaga min gira ya kashe min ido. Murmushi ya suɓuce min, na rufe idona da sauri. Sai na ji na ƙirjinsa ya sake rungume ni, da ya karɓi towel ɗin da ke hannuna ya ci gaba da goge min gashina da ke jiƙe da ruwa. Sai da ya goge min gashin sannan ya aje tawul ɗin ya rungume ni da kyau. I love you. Na yi lamo kamar babu ni a ɗakin. Sanyin da ke ƙirjinsa da ni'imar gashin da Allah ya wadata shi da shi, ya sa ni jin daɗin kwanta a ƙirjin nasa. Ya tsuna a cikin nasa.
Ya ɗora gemunsa a kaina yana shafa bayana da hannunsa ɗaya. Mutanen da suke aurenki suna rabuwa da ke Nur ba su san so ba, ba su san me ya dace da su ba, ba su fahimci rayuwar aure da zamantakewa ba. Ba sa jin abin da nake ji a kanki, suna da kuskuren fahimta irin tawa. Na ɗago daga ƙirjinsa na kalli fuskarsa, sai ya sakar min murmushi ya hura min iska a ido, ya sake maida ni ƙirjinsa ya rungume ni sosai kamar za a ƙwace masa ni. Sai da muka ji kiran sallah asuba sannan ya ɗago ni daga jikinsa, ya ɗauke ƙafafuwana ya ɗora a kan gadon, ya miƙe tsaye ya isa gurin da tufafinsa suke, ya buɗe ya ɗauko jallabiya ya sa, sannan ya ciro min jallabiyarsa ɗaya ya kawo min. Zan shiga ban ɗaki na canza. A'a, nan za ki canza. Ya fara ƙoƙarin cire min tawul ɗin da ke jikina. Kunya da mamaki suka rufe ni. Karim, ba zan iya canza kaya a gabanka ba, please. Ya girgiza min kai. No, please. Ina son mu yi rayuwa ne irin ta masoya. Rayuwa irin wadda na tsara zan yi ban samu damar yi ba sai yanzu. Ok, to zan sa da kaina. Na ya saurin faɗa, sai ya saka min riga. Na sauka daga kan gadon ina kallon ƙofar banɗakin. Yana cire ƙafa da zamar zuba da gudu sai ya carab ya riƙe ni. Ya ɗaga ni sama ni da shi muka faɗa kan gadon muna dariya. Na sani, saboda dama na san halinki. Karim, dan Allah ka bani na canza, ba zan iya canza a gabanka ba. Ba dole sai kin buɗe jikinki ba. Amma ina son ki saki jikinki ne da ni tun daga ranar farko. Saboda ni mijinki ne, abokin rayuwarki har abada. Na sani, amma ba zan iya canzawa ba. Na faɗi a shagwaɓe ina turo baki. Sai ya kama leɓen na ya riƙe yana matsa a hankali. Dole za ki iya, matar Karim. Ya ɗan mintsini leɓen na kaɗan, na yi kamar zan saka kuka don na ji zafi. Akwai zafi fa. Ya cire hannunsa ya miƙe tsaye ya riƙo ni ya sauko da ni daga kan gadon. Sannan ya ɗauki riga ya sa min ta sama ba tare da ya cire min tawul ɗin ba. Har sai da rigar ta sauka ƙasa sannan ya sa hannunsa ya zare min tawul ɗin ya aje. Hey beautiful, look at you in my jallabiya. Ya riƙe fuskata yana juya kaina yana dariya. Kamin ya ɗaga ni sama yana juya kamar wata 'yar yarinya. Sai yawo nake yi a jallabiyar, daga hannunta har tsayinta sun yi min yawa. Sai da ya gama cakwalkwala ni, sannan ya sauke ni. Na ɗauki mayafina na rufe kaina, ya shimfiɗa mana kafet, ya jagorance mu muka yi sallah. Bayan mun gama ne addu'a shi ma yi, sannan ya jiyo ya miƙo min hannunsa na kama. Sai ya janyo ni da kusa da shi, ya kwanta da ni a cinya sai ya tofa min addu'a a kai zuwa fuskata, ya shafe min. Ya sumbaci bakina, ya sumbaci goshina, yana shafa hancina. Hey beautiful, good morning. Ina kwana? Kin kwana lafiya ake kyakkyawata? Na ɗaga mishi kai, sai ya sake sumbatar idona ɗaya, ya sumbaci ɗayan ma. Zo mu kwanta kafin an jima. Kamin na miƙe tsaye ya riga ni. Ya cire min mayafi ya aje a gefe, ya kai hancinsa cikin goshina yana shakar ƙamshin da ke tashi a jikin kaina. That is my wife. Ya fara ɗaga rigar jikina, na yi saurin hana shi don ban gama jinyar daren jiya ba. A'a, a'a, ni bacci ka ce za mu yi. Eh, bacci za mu yi ai. To ai ba sai na cire rigata ba. Ya murmushi, ba abin da kike tunani ba ne. Wallahi bacci za mu yi, normal bacci. Amma ni bana bacci da matar da nake so da tufafi a jikinta. Ita ce dokata ta farko. Saboda ma'aurata suna buƙatar rarrashi. Kuma a duk lokacin da za mu kwanta bana buƙatar na ji wani abu yana taɓa fatata. Kawai ina son na ji fataki tana taɓa tawa ne. Kuma hakan ba yana nufin za mu aikata wani abun ba ne. No, ni haka kawai nake so, kuma haka nake. Ni dai ba na so. Ni ba bacci ma zan yi ba. Kaga ba na bacci babu tufafi. Beautiful, ba ki da ikon kanki. Kina da ‘yancin ki yadda kike so a gidanki ko a kaina, amma ban da wannan ɓangaren. Ba zan baki wannan ikon ba. Bayan haka ma ina ce rigar tawa ce, don haka ba na abata. Na girgiza masa kai. Wasa dai kake. Ok, bari in nuna miki ƙarfi. Ya rage wutar ɗakin ya fara kokawa da ni, har sai da ya nasarar raba da riga. Kunya ta sa ne masa yadda yake so, wato na rungume shi ina ɓoye fuskata a ƙirjinsa. Sai ya ja bargon da aka siya min mai kyau wurin Khadija Kandi ya lulluɓe mu. Bacci muka yi mai daɗi, ina runguma a jikin mijina. Gamshin da ke fita a jikinsa ya daɗaɗa mafarkina. Sanyi da na ji a babban yatsan ƙafata ne ya saka na motsa ina miƙa. Sai kuma na ji kamar an tsikari yatsa, haka ya sa ne saurin buɗe idona. Karim ne sanye da ƙananan kaya, yatsan ƙafata a bakinsa yana cizawa. Da zafi fa. Amma Amma nawa ne ai. Ya dawo gurin kaina ya ɗaga ni zaune, ne kuma na riƙo bargon ina rufe jikina. Tashi daga baccin haka, kar mutane su fara shigowa su same ki kina bacci. Ya sumbace ni, na kalle shi, sai na yi arba da nashi idanun da suka tsufa a kaina. Menene? Kin yi mafarki na ne? Na yi shiru don ya canka daidai. Ai na san zan ta fitina ki ne har a cikin mafarki. Haka zan dinga bin ki har aljanna. Na fara ƙoƙarin sauka daga kan gadon ina murmushi sai ya rungume ni. Na kasa yarda yanzu kin zama Tanur. Ina matuƙar son ki. Limshe ido na ina sauraron numfashinsa da ke sauka a wuyana. Mun daɗe haka sannan ya sake ni. Na sauka na nufi gurin da las ina na jiya yake, na ɗauka ina jan bargon da ke rufe a jikina. Idan ba kya son na ga halal ɗina, zan bar miki ɗakin sai ki canza. Ya faɗi ganin na nufi ƙofar toilet. Na ɗaga mashi kai sai ya miƙe tsaye nufo gurin da nake tsaye ya sambace ni. I love you. Ya fice yana kallon fuskata da murmushi. Allah sarki Karim. Dama haka cikar buri yake. A sanda ɗan adam ya cire rai da rabo, Allah ya bashi, sai ya riƙa ganin kamar mafarki ne. To amma shi Allah Ar-Rahmanu Ar-Rahimu ne, mai jin ƙan bayinsa, wanda ya fi kowa tausayin bayi. To dai, a ƙarshen ƙarshe Nur ta zama ta Karim, kuma labari ya taho gangara. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.